Ya ba mu labarin cewa al'ummomin da suka gabata sun dinga bijirewa umarnin Allah, sun dinga sabawa umarnin manzanninsu. Allah ya ce kuma Allah ya ce ne ta ni kuma ne ta azabtar da su, kuma wani azaba da ne musu kuma ina jiran ranar alkiyama za su zo zan shigar da su azabata. Wannan tsoratarwa ce gare mu. Tsoratarwa ta biyu da Allah ya yi cika aya yana kan cewa ita sama da ƙasan nan gabaki ɗaya Allah ce tasa ce, kuma tunda tasa ce ba wanda ya kamata a ce zai gudanar da ayi ko a bari sai shi. Kina ce sama da ƙasa tasa ce, kuma yana saukar da umarnin a yi ko kada a yi. Wayannan ayoyi guda, wayannan bayanai guda biyu suna cikin tsoratarwa cewa bawa ya kasance yana bin dokokin Allah akan yana bin dokokin manzon Allah. Shine Allah, sai Allah ya ce wa ka ayyin min qaryatin, da yawa daga cikin alƙaryatu, daga yawa daga cikin garuruwa waɗanda suka shuɗe na al'ummomi, wayannan garuruwa atat an amri rabbiha, sun yi tsaurin kai, sun yi taurin kai, lokaci sun yi tsaurin ido ko an amri rabbiha wajen bin umarnin ubangijinta, wa rusulihi, kuma sun yi tsaurin kai wajen bin umarnin manzannin Allah, manzanninsa. Da yawa alƙarfi sun yi irin wannan, amma me ya same su? Allah ce fa hasabnaha hisaban shadida, sai muka yi musu fa hasabnaha, sai muka yi wa waɗannan garuruwa hisabi, hisabi wanda yake mai tsanani. Ma'ana sai muka yi musu sakayya akan bijirewar da suka yi, sakayya matsananciya, yanda muka dinga aiko musu da nau'o'in azaba, su ne yunwa, su ne fari, su ne rashin zaman lafiya, su ne kaza kaza kaza. Ala ce sakai da muka yi musu kenan, tunda sun bijirewa umarninmu da umarnin manzanninmu, to mu kuma Allah ya ce muka dinga yi musu hisabi. Wa azabnaha, muka azabtar da waɗannan garuruwa azaban nukura, azaba wadda take taƙi, wato azaba wadda take ba ta wasa ba. Nukura shine ya fuku tasawwur, ma'ana azaba wadda yake ta fi ƙarfin tunanin bawa. Fa zaqat wabala amriha, wayannan alƙaryatu sun ɗanɗani sakamakon al'amarinsu, ma'ana sun ɗanɗani kuɗan nan tasu. Wa kana aqibatu amriha khusra, kuma ƙarshen sakamakon ƙarshen al'amarinsu ya kasance abu ne wanda yake taɓaɓɓe, suka taɓe, Allah ya halakar da su. Kuma bayan wannan a'adda Allahu lahum azaban shadida, Allah kuma ya yi musu tanadin azaba matsananciya a gobe kiyama. To da Allah ya wannan bayanin, sai Allah ya bayanin me yasa Allah ya kawo mana wa'annan bayanai. Sai ce fattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, ya ulil albabi, ya kuma abota hankali. In ku kiyaye dokokin Allah ya kuma su hankali. Idan wannan ya isa mai hankali yayi. Fattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah, ku tsoron Allah, ya ulil albab, ya kuma abota hankali. Su ai abota hankali sai ce allazina ya ulil albab alladhina amanu, ya ma abota hankali waɗanda suka yi imani, ku yi tsoron Allah. Kuma tsoron Allah nan ba abu ne wanda yake ba za ku san shi ba, saboda me? Allah ya ba ku abin da shi za ku kiyaye dokokinsa. Yace kada anzalallahu ilaikum dhikra, haƙiƙa Allah ya saukan muku da wato abin ambato, shine alkur'ani. Allah ya saukan muku da abin ambato, abin tunatarwa, shine alkur'ani. Rasulan yatlu alaikum, ya kuma aiko muku wani manzo yatlu alaikum ayatillah, da yake karanta muku ayoyin Allah mubayyanatin, wanda ke a bayyane, wanda za a karanta kowa ya gane. A wannan aya da Allah ya ce kada anzalallahu ilaikum zikran rasulan, wasu malamai sun fassara zikiran nan shine rasulan, ma'ana akan abin da shi albadal.
Ma'ana kada anzalallahu ilaikum dhikra, haƙiƙa Allah ya sauka muku da abin tunatarwa. Waye abin tunatarwa wannan? Shine rasulan, shine annabi, shine manzo. To misa ake magana anzala? Ai ce ya tulu alaikum ayatillah, akan cewa rasulan badal ne nawa na zikiran, abin ambato ko kuma abin ɗaukaka. Fasala ta biyu kuma shine kada anzalallahu ilaikum dhikra, haƙiƙa Allah ya sauka muku da abin ambato shine alqur'ani. Domin da mai ya ce anzala, kuma da man daga cikin sunan alqur'ani azzikiri ko wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas. To kalmar rasulan ma'ana mafa'ulin bihi ne li fi'lin mahdhuf taqdiruhu wa arsala rasulan, ma'ana bayan ya saukan muku da littafin nan, ba littafin kawai aka baku ba, sai aka kawo muku ma wanda zai koya muku yadda ake karanta littafin, ya kuma aiko muku wanda zai muku bayanin littafin, aka aiko muku wanda ya muku sharhin littafin, shine rasulan yatlu alaikum. Wa arsala rasulan, kuma wannan shi fi dacewa. Kada anzalallahu ilaikum dhikra, haqiqa Allah ya soka muku da abun ambato, abun tunatarwa shine alqur'ani. Rasulan yatlu alaikum, ya kuma aiko muku da manzo yatlu alaikum ayatillah, da yake karanta muku ayoyin Allah bayyanannu, li yukhrijal ladina amanu, domin Allah ya fitar da waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka yi ayyuka na ƙwarai, min adh-dhulumati, daga dufai na bata, ila nuri, zuwa haske na shiriya. Wa may yu'min billahi, duk wanda kuma yayi gaskata da Allah, yayi imani da Allah, wa ya'mal salihan, kuma yayi aiki na ƙwarai, to duk wanda yayi wannan, to ga abin da Allah zai bashi, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah zai shigar da shi aljannatai waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, khalidina fiha, kuma masu dawwama a cikinta, abadan, har abada. In an shiga ni'ima ce dawwamammiya, ba irin nema duniya ba. Kada ahsana Allahu ilaikum rizqa, haqiqa ahsana Allahu, haqiqa Allah ya kyautata arziki lahu, ga wannan mutum wanda yake yin imani da Allah, ya aiki na ƙwarai. Allah ya ba mu, Allah ya sa mu imani na gaskiya, mai aiki karɓaɓɓiya wajen Allah. To bayan Allah ta'ala ya yi wannan bayani na jan hankali, sai kuma jan hankali na gaba shine yadda Allah ya nuna gurbin isassa, cewa da girman ikon nan nasa. Yace Allahu Allah allazi khalaqa sab'a samawati, wanda ya halicci sammai har guda bakwai, sama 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 guda bakwai, sama bakwai. Ka san nan ko gini aka yi mai hawa bakwai sai ce ai an yi aiki ko? To wannan sama guda bakwai, tsakanin sama ta da sama ta biyu tafiye shekara 500. 500. Kuma kowace sama kuma Allah ne ya san irin ajiyar da ya a cikinta. Allah ya halicci shi a saba samawatin wa min al-ardi, haka nan ya halitta daga wannan ƙasa mislahunna, kwatankwacin su. Ma'ana yanda ya sammai bakwai haka ya kasai bakwai. Shine mislahunna, kwatankwacin su. Ya sammai bakwai, ya kasai bakwai. Kuma daman kamar yadda ya zo ma a cikin hadisi ma duk sammai bakwai ne. Wanda Allah yake cewa man zalama ku qaida shubrin min ardin tuwika lahu min sabai ardina. Wanda ya ci kasa, an gane ko, ta zalunci, to za a dora musu na har zuwa ƙasa ta bakwai. Ƙasa ta bakwai. Sai dai usulumi na alkur'ani cewa duk sanda zai magana sammai sai ya magana jam'i, amma duk sanda zai magana ƙasa sai ya magana mufrad, ai kenan tilo. Allahu alladhi khalaqa, kamar da Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda, alam tara anna Allah khalaqa samawati wal arda bil haqq. Dan arda dai ina yin ɗaya ke fada, amma samai sun yi jam'i. Malamai suka ce tare da cewa sammai bakwai ne, ƙasai bakwai ne, aka ce abin da yasa Allah yake yin wannan saboda ita sammai bakwai ɗin a rarrabe take, a rarrabe take, ita ko ƙasa kuma a haɗe take. Shi yasa tunda a haɗe take sai ya dinga faɗar ɗaya, ya dinga faɗar ma'ana wato tilo ko mufradi kenan. In kuma sama kuma a raba take sai ya dinga faɗar jam'i kenan.
Domin sammai, kamar yadda ya zo a cikin asar, wato ta ɗaya sai an tafiya shekara 500, a je ta biyu shekara 500, a je ta uku, ha haka haka, ma'ana a rarraba suke, amma ƙasa a haɗe suke. Bakwai ne amma a haɗe. Kisa Allah sai yake ba da wannan a jam'i, wannan kuma a mufradi. Allah ya ce yatanazzalu al'amru bainahunna, Allah yana saukar da umarce umarcensa da hukunce hukuncensa bainahunna, tsakanin sammai da kasai. Ma'ana Allah yana saukar da wahayinsa. Umarninsa nan ya haɗar da umarni na shari'a, wahayi kenan, a yi a bari, ga yadda za a yi, ga yadda ba za a yi ba, kamar da aka yi mana bayani akan hukunce-hukuncen zamantakewa aure da yadda ake saki da sauransu. Kuma na daga cikin al'amarinsa kuma shine al'amarinsa kauni, wani abuwa wanda Allah yake kasantarwa, ya saukar da ruwa, ya saukar da iska, ya saukar da al'amura nasa. To ya tanazzal al'amru bainahunna, al'amarin Allah shar'i ne ko kauni ne, to yana sauka tsakanin sammai da kasai. Li ta'lamu, domin ku sani ya ku bayi, anna Allah ala kulli shay'in qadir, hakika Allah mai iko ne a bisa dukkanin komai, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma hakika Allah yayi kewayen sanin sa da dukkanin komai. Aha, qad ahada, yayi kewaye ilman da sani bi kulli shay ga dukkanin komai. Allah ya gane da mu.